Wa huwa al-azizur rahim. Sai Allah ya ce gulibatul rum. Daga ƙarshe da aka zo aka buga yaƙin karo na biyu a shekara ta 7, sai Rumawa suka yi nasara akan wa? Akan Farisawa, aka ci su da yaki. Ina fata an gano wannan abin da kyau. Sannan misali na gaba da zai tabbata wannan alƙawari da annabi Allah ya manzon Allah ta tabbata. Wato a lokacin da aka yi yaƙin Khandaq, Allah ya ba da labarin yaƙin Khandaq a can cikin suratul Ahzab da ya ce ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi alaykum iz ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa iz zaghatil absar, sai ce wa balagatil qulubul hanajira, sai ce wa tazunnuna billahi zununa hunalika butuliyal mu'minuna wa zilzilu zilzalan shadida. A lokacin da aka zo za a yi yaƙin Khandaq, a lokacin aka ce akwai fafakekin ramin da annabi ya sa a gina, da wato ainihin shawarar Salman al-Farisi aka gina, ana cikin haƙan wannan ramin domin a yi maganin maƙiya. Sai sahabbai a lokacin cikin sanyi da yunwa ba ma abincin da za a ci, ga sanyi na kada su suna haƙa ramin nan. Aka ce suna zuwa daidai kan wani dutse, dutsen nan suka buga suka buga ya ƙi fashewa. Sai suka maza suka je wajen manzon Allah suka ce ga dutse nan zai hana aikin Allah, ga dutse nan zai hana aikin Allah. Aka ce manzon Allah da ya fito da ya kalli sahabbansa cikin yanayi na sanyi da yunwa, sai ya jero wani baiti yake cewa Allahumma la Aisha illa Aisha al-akhirah faghfir lil ansari wal muhajira. Ya Allah, babu wani rayuwa sai rayuwar lahira, ya Allah ka gafarta ma waɗannan sahabban nawa, mutanen Makka da mutanen Madina. Suna jin annabi ya rairo wannan baitin sai suka ce Allah, sai suke cewa nahnu alladhina bay'u Muhammadan alal jihadi ma baqina abada. Mu ɗin nan mu ne muka annabi, muka ma annabi mu baya akan jihadi, ma baqina abadan, muddan muna raye har abada za mu ci gaba da ba ma annabi kariya akan jihadin. Aka ce annabi yana fitowa ya ce ina dutsen da zai hana aikin Allah? Aka ce gashi. Aka ce annabi ya tattara hannun rigansa ya ce ku miƙo min diga da cebur. Aka miƙo masa diga da cebur. Annabi aka ce da ya ɗaga digar sama ya ɗora akan dutsen ya sauke mata rauni, sai dutsen ta yi tatsatsa ta farfashe, ya yi cika so 1/3 na dutsen. Da ta yi wani wuta sai annabi ya ce mun ci Sham da yaƙi, har ma hanna hango benayen Sham, saboda haka za mu ci su da yaƙi. Annabi ya sake ɗagawa dutsen, ya sake sauke ma dutsen, yana sauke masa ta yi tatsatsa ta watse ta yi haske. Annabi ya ce mun ci Farisa da yaƙi, kuma na hango mai wato ainihin benayensu. Ya sake ɗaga dutse na uku ya sake bugawa ya ce mun ci Yaman da yaƙi, shi ma na riga na hango benayenta da duk wani abin da za mu mallaka a wajen. Sauran biye ta tsatsa da shi ya kwakwashe su da shebur, aka wuce aka ci gaba da hakawa. Wanda shi ne abin da ya faru. Annabi shi ba kai jarumin kai. Akwai wata rana ana yaƙi, aka ɗauko doki ana tafiya. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi ka hau dokin nan mana, saboda kaga ba ma so ka wala. Annabi ya ce ai ba fi na ƙarfi kuka yi ba, kuma aljannan nan ba ku kare kuke nema, ni ma da nema, saboda haka mu taka kawai mu tafi. Wannan shine ɗabi'ar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun a wannan lokacin abin ya bayyana. Sannan abu na uku da zai tabbatar maka da wannan alƙawari da Allah ya manzon Allah ta tabbata shine lokacin da sarkin Kaisar ya wato ainihin saƙon manzon Allah ya isa, letan da manzon Allah ya rubuta ya isa zuwa gare shi, ya karanta ya ga min Muhammadu Rasulullah kaza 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 shi addinin musulunci. Sai ya ce a nemo mishi wani mutum ɗan garin su manzon Allah domin ya mishi tambaya akan manzon Allah, waye manzon Allah, har da yake kiran mutane zuwa ga addinin musulunci. Aka ce sai aka kira Abu Sufyan. Abu Sufyan lokacin bai musulunta ba, yana kafiri.
عفوا أخي.
Aka kira shi aka ce muna so ka ba mu bayani, kar ka mun ƙarya. Haka ya gaya mishi sarki, ya ce kar ka mun ƙarya, ina so ka gaya min gaskiya akan al'amarin mutumin nan da ya bayyana a garin ya labarin sa yake. Sai ce ina so ka bani bayani. Yace sai sarkin ya tambaye sai ce mutumin nan a danginsa ko a cikin ahalinsa akwai wanda yake sarki, iyayensa sarakuna ne?